Magana ta wata baki kun kasa koyi don ɗan shegen bakin kwaɗai naku. Kuna da'awar sunna, amma kwaɗai ya hana ku bin hadisin Annabi. Ina sunna take? Ina sunna? Sunna ta fadanci, fadanci ga gwamnoni shi a sunna, raraka a sunna, sai yawon kwaram shi ne sunna, laƙe-laƙe ga gwamnoni. Ina imanin ku yayi na ƙyale malami guda na sunna ana yi mai yadda an ga dama, ana turmuza shi, ana cin mutuncin shi, ana cin mutuncin ɗaliban shi, kuna kallo ba ku magana? Ko dai magana ta wata baki kun kasa koyi don ɗan shegen bakin kwaɗai naku. Kuna da'awar sunna, amma kwaɗai ya hana ku bin hadisin Annabi. Wa taral mu'minin fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim misal al-jasad al-wahid. Annabi ya yi gaskiya ko ya yi ƙarya? Kowa na mu wa fadanci don ba mu jira ga kowa.
In kana da damar mallakan bom, mallake shi. In kana iya mallakan nuclear, ka mallaka. Idan bindiga libarbar mai aron mai aman harsashi, ka mallaki. Kalashin mallaki. Jifri mallaki. Missiles mallaki. Duk wani ƙarya an hana mallakan makamai, 'yan fashi na suke samu. Wallahi ni ina sa ran zan ɗauki bindiga, ina sa ran a raina zan ɗauki bindiga in je ƙasashen da ake gwagwarmaya a yi da ni. Dan wani wawan ɗan bidi'a, wawa matsoraci, ni dai hana ni fita. Me kuke ce mutanen da suke sa bom a jikinsu? Ya san zai mutu ba makawa, ya je shiga ƙungiyar kafurai ya mutu, in ya so ya bar gwagwarmaya da 'yan baya. Su ba su son ransu, ba su son 'ya'yansu, ba su son matan. To me bambancin mu da su? In dai waɗannan hayaniyan 'yan iskan 'yan bid'an za su iya mana barazana kar mu je guri mu kasa zuwa, ya nuna ba za mu yi jihadi ba. Kuma duk wanda suke jihadi a duniya ahli sunna ne, ba sufi ba dan shi'an da yake jihadi. Su wa suka karɓi mutanen Amerika a Iraki? Ba yin shi'a ba ne? Su wa suka karɓe su a Afghanistan? Kai, Bush, shugaban munafukai, shugaban 'yan bid'an duniya, ya tabbatar yake 'yan salafiya masu dangana kan zuwa ga manzon Allah da sahabbai su suke jihadi. In ka je Algeria, su ne. In ka je Masar, da su ake gwagwarmaya. In ka je Saudiya, da su ake gwagwarmaya. In ka je Afghanistan, su ake gwagwarmaya. In ka je Chechnya, da su ake gwagwarmaya. In ka je India, duk ba su baye ko kadai. Ka je Enugu, akwai kasuwan makamai, ko baka sani ba? Ka je Enugu, kai Plateau State, ni na san kasuwan makamai inda take ci. A Plateau State na san kasuwan makamai inda take ci sati sati. To sai kana jin ni na sani, jami'an tsaro ba sani ba ne? To a je a kama su mana, hana a ce ina waye permitting ɗinku? Allah kar mu tsaya yaudare mu. Kana da makiya bila adadin. Yan bidi'an maulidi makiyanka ne, yan bidi'an shi'a makiyanka ne, yan bidi'an kafirai tsantsa makiyanka ne. Da wara ka je kana zaune a zo kawai a mamaye ka. Wallahi ba za ka taɓa karantar da sunna ba sai ka samu makiya ciki da waje. Wani ma na tare da kai makiyinka ne, ya zo ne don ya rusa ka. To sai ya kuma haka kowa ya tanadi, ba wani abu sai tanadi kawai. Su addinin su ka ɗauki carbi ne tuta tuta, bakin ka yana motsi kamar mahaukaci, addinin su kenan. Amma su ɗauki makami ba sa iyawa. To waɗannan da su ba mu tsoro? Wallahi ban taɓa kwana da tsoron ɗan bid'an, ɗan ɗariƙa ko ɗan shi'a ba. Duk lokacin da nake tafi ina cikin shiri ne, ya taɓa ni mu mutu. Wallahi abin da nake shirye kenan. Na ga na riga na shirya, ba wani kamu kamu ne ya zama ni kadai nake a mota. Kun taɓa gani da wani? Wallahi ka gani da wani sai dai ce rage mun hanya ko kai ni wuri guda. Amma daga nan dan ɗauki wani ya taya wani, ai da zama ni kadai nake tafiya ke da ni kadai. Kuma wallahi ban taɓa shakkan komai ba. Na san adadin da aka ɗiba min na kwanaki, in ya zo ba dan wuce su ba. In kuma bai zo ba, wallahi ba ɗan bidi'an da ya isa ya jawo shi cewan gobe ne ya zo yau, wallahi bai isa ba. Ko ya isa? Ha! Wa ma kana li nafsin in tamuta illa bi iznillah kitaban muajjala. Ba mu yadda da wannan ayan ba ne? Wallahi in mun yadda da tare mu yadda wani shashashan dan bid'a ya ba mu tsoro. Matsorata ne su. Wallahi jiya suka ce in naje za a tashi hankali. To sai yasa na bar mota na a gida, saboda na je da tashin hankalin ne. Na tafi cikin shiri na tsaf, don ni ban so a mamaye ni in mutu ban mutu da wanda ya zo kashe ni ba. Wallahi na tsaron haka, na fi son mu mutu da wanda ya zo kashe ni. Sai dai in kwanan ka riga ya kare ba da sani ba, to wannan shikenan. Sai na je da shiri na tsaf, kuma ɗaliban mu sun je da shiri tsaf. Da Allah ya sa sun taɓa mu jiya, da sun ga abin da ture buzu naɗe. Sannan kuma da sun yi yidin hana mu wa'azi jiya, wallahi sun wallahi in sun yi maulidin nan yau, kar Allah nuna mu gobe, inda sun hana mu wa'azi jiya.
Amma Allah da iko sai suka yi shiru suka bar mu. Wallahi da sun hana mu yau anguwan mu sai ba sai dai anguwan ta kama wuta. To amma tunda sun bar mu mun yi, ba sun bar mu mun yi ba, ku bar su. Amma sai dai akwai matakan da za mu ɗauka. Na farko da akwai lasifika mun yi wayarin da mu sa kaset, saboda dama su burin su su yi zagi, su yi sharri, ya zo kunnen mu, ya zo kan matan mu, ya zo kan makwabcin su ce sun more. To za mu sa kaset ɗin karatun Qur'ani mu kuma a fesin ɗin su. Sai dai wa'azi mu muka ce ko kar yayi, ko ya je dai maulidi muka ce kar yayi. Amma in ya zo jikin gidanmu a inda muka mallaka ya ce zai misali a ƙofar gidan nan, ƙofar gidan nan ya ce zai jama'a za su tsaya gaban masallacin mu su yi wannan walakanci, mu ba mu jure shi ba. Sai dai in mun mutu kun kashe mu kuna tattaki akan gawan mu, to wannan kan za ku yi wa'azi ku tafi lafiya, za ku yi maulidi. Amma wallahi ko da gigin wasa wani ya ce ai nan gidan mutumin su ne, wani zo su yi maulidi, su zo su yi mana, ai nasu ne, ba suna gadara da shi ba. Don Allah, don Allah su zo su yi. Ga wurin gashi nan yana kallon gidana, yana kallon, su zo su yi, su zo su yi, dan Allah su zo. Muna haɗa su da Allah su zo. Dan me suke tafiya nesa nesa? Ai ga mutumin gidansu na su zo na mana su yi. Ai gashi shi ma yana zuwa wajen maulidin kuma nasu ne, suna alfahari da shi, su zo su kafa, su zo mana. Dan me suke zuwa wayan makafi, suke tafiya wajen gidan oho? Su zo nan ga nasu ɗaya su yi, su zo, su zo mana. Ha, in su jarumai ne, yan halal ne, su zo, wallahi su zo, su zo ga wurin, su zo su yi, su zo su kaba jikin masallacin namu su yi, su zo, su zo mana. Amma dan da suke zuwa wayan makafi, ai makafi ai yayi nesa. In suka kunna tafi su fika su muka kunna namu ba zai iso mana ba. Amma in nan suka kunna fa zai kai har kan matan mu, mu ma zai kai mana. Filin da za su tsaya ma filin masallacin mu za su tsaya. Ko ba kamar su zo, bismillah, su zo, ga wuri, ga wuri, ga fili, ga mai doki, muna jiran su, su zo, su zo wallahi. Yawa, ba za mu tsaya muna zaune a mana sakiyan da ba ruwa ba. Bayan an ji mana mu kai ƙara ana cike cike ciken takardun banza, ba za a cika da mu ba. A sai dai mu ji a wajen Two Fighters. Ko ka san Two Fighters ko? To sai dai haka. Sun ji mana mun ji musu, sun kashe mun kashe, sun nakasa mun nakasa. To daga nan kuma a ji cike ciken takardu, a kira shehi wani, a kira malami wani, a zuwa sulhu. Kuma ga gwamnati take tana kallon masu tada fitina anguwa anguwa da sunan maulidi. Sun ji an yi a Sokoto, ba su ce komai ba. An yi a Jos, ba su ce komai ba. An yi a Nijar, ba su ce komai ba. Suna barin suna yawon neman tsokana. Ba ruwan hukuma, ba ruwanta, ba ruwanta. Su je anguwa anguwa su zagi masu karantar da sunna, su musu kazafi, su musu shari. Gwamnati ta ja baki ta yi shiru, ba ruwanta da saninta. SSS ne ake so, CID ne ake, ba sa zuwa wurin wannan, ba suna ji abin da suke faɗa ba. Ba sa me yasa suke bi anguwa anguwa? Neman faɗa, neman tsokana. Oh, sai mu zauna, muna zaune, wasu 'yan bidi'a su zo su kawo mana hari, su kashe na kashewa, su nagarta nagartarwa, su kashe da'a, muna zaune. Sannan mu je mu kai kara wajen hukuma. To ba za mu kai ba, sai dai a kama mu a two fighters. Wannan shine strategy mu. Yawwa, ba mu kaiwa kara. Yawwa, a babu. Yawwa, babu. Saboda nan na ce abubuwan da 'yan bidi'a suke ba da me suke mu basu akai ba. Yawwa, duk da suka zo nan za su same mu daidai. Kamar yadda na ce muku ku shirya, ni na shirye nake wallahi, ba na baiwa nace ni ba shirye nake, wallahi ni a shirye nake. In kaga ka kashe ni fara to mamaya na kai, ka san mamaya, ban san da kai ba. Yawwa, ka zo min unexpectedly, to wannan kuma Allah ba yadda bai iya ba. Amma in dai na san da zuwanka, ba za ka mamaye ni ba. Yan fashi ma suke mallakan makamai, ko yan fashi ba su mallakan makamai, suna kashe mutane akan hanyar, hukuma ta basu. Shine kai mai addini ka zauna haka kawai. Kai mai addini, kai wawa ne wallahi, kai wawa ne, baka san me kake yi ba, kuma addinin ka ba na gaskiya bane wallahi, kai addinin ka ba na gaskiya bane. In dai dan fashi zai mallaki makami, ya shiga gida gida, ya kwaci dukiya, ya je hanya, ya kashe mutane da makami, gwamnati ta sani, yan sanda sun sani, a ce musu ma ga sunan suna fashi, ba za su iya zuwa wurin ba. Ta ya kamata duk abin da ka mallaka na duniya ne, kai ma ka je ka sai makami. Duk abin da ka mallaka, duk abin da ka mallaka, in baka da zaka ci, zaka saka, zaka hau. Duk abin da kake ba riban rayuwan bane. In ba rayuwan fa akai wanzu da karantar wanda nake, riban menene? Rayuwa. Riban me? Lafiya. In ba lafiya kuna jin zan zuwa kan wani mumbari? Ba zai ba. To dan me? Gari ya waye, ka shirya kai da Allah ka shirya.
Kana da makiya ciki da waje. Manzo Allah ya ce makiya za su muku taron dangi kamar yadda mayunwata suke taron dangi ma abinci, kowa ya ci nasa, su ci kuma su watse. To me da kai? Qur'ani frankly, categorically ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwa, ku musu tattalin makami, ku musu tattali. Baka da wannan ayan ba ne? Ko kana jin a tsoron kar a fasara ne saboda ana tsoron SS ko CID, ana tsoron su ne yasa ba za fasara ba? Allah ne ba da Qur'ani ya ce ku yi musu tanadin makami. Ba za ka yi tanadi ba? Sai tanadi. In an zo samu a same ka a daidai, kai iya ƙoƙarin ka, in ka mutu kai mutuwar shahada, in ka ci nasara ka zama kasa tana hannunku. Yawwa, kasa tana hannunku. Amma sakaci irin na shekarun baya, yanzu an wuce wannan, an wuce wannan, an wuce wannan, an wuce wannan, an wuce wannan. Yawwa, mutane ba sa tsoron Allah, su ko suke jin tsoro ba Allah ba. Yanzu duk mutane da ake kashewa ba su ci ba, ba su sha ba, ba su san ma me suka yi ba. Inda ana tsoron Allah za a kashe su? Mutane sun samu mutane da sunan maulidi a Nijar ai kashe kashe, mun ji an faɗa rediyo. A Sokoto da sunan bidi a ranar Ashura suka zagi sahabbai. Wannan ma da sunan wa'azi suka yi ƙoƙarin zagin sahabbai, aka yi ba ta kashe. Bai zama.
Dama ana da haushin Izala.
Ubanka kai makareci ne, ƙarya kake. Dama wannan hudubar suna jin haushinta, wannan karantar ana jin haushinsa. Ubanka kai makareci ne.